Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma. A yau za mu ɗaura a cikin kashi na uku cikin littafin babban marubuciya Fauziya D. Suleiman mai suna Daren Baƙin Ciki. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a gurin da ake faɗin duk shauran ƙawayenta irin su Sailuba da Asabe, shauran dama ba yi suke yi ba. Daga nan ta ci gaba da zuwa ita ɗaya, kuma ta ci gaba da maimaita aji shida a wannan shekarar ma ita ɗaya, tunda babu gaba da shi. Ta bi innarta da kallo wacce ta tashi ta nufi hanyar fita, tana jin kamar ita ma ta tashi ta leƙa ta ga ko an kammala abincin dare, domin tana buƙatar ta ci sannan ta fita filin gaɗa. To a nan muka tsaya a kashi na biyu, gashi za mu ɗora. Innarta bata jima da fita ba, ta jiyo hayaniyar mahaifinta daga tsakar gida yana ta faɗa. Mutum ne shi mai matuƙar zafi, mara haƙuri ko kaɗan. Zumbur ta miƙe zaune cikin fargaba, ta kasa kunne tana son sanin dalilin faɗan nasa. Daga can tsakar gida ta jiyo muryar Lami tana kora masa bayani. To malam, yaya kake son na yi? Na gaya maka irin rashin mutuncin da yarinyar nan take mini. Bata je ɗaukar ruwan nan ba fa sai da ta dawo daga gantalin yawon makarantar nan tata ta boko ko a wuta. Sannan bayan ta je rafin ma ta tafi yawonta, sai da almuru ta dawo gidan. To, ta yaya zan yi girki? Iye, hankalin Dijatu ya tashi matuƙa domin ta san yau mai raba ta da mahaifinta sai Allah. Kafin ta gama tunanin abin yi, ta jiyo kiransa daga tsakar gida. Dijatu, Dijatu, kina ina ne? A tsorace ta amsa, gani nan baffa. Ta miƙe da gaggawa ta yi hanyar fita tsakar gida. Gangar jikinta yana rawa, ta cikin hasken farin wata ta hango shi yana huci, ta ƙarasa gabansa ta durƙusa. Gani baffa, ta faɗi cikin rawar murya. Ya dalla mata harara yana hura hanci, ya fara magana, ban yi miki faɗa akan ɓata lokaci gurin ɗauko ruwa ba? Kafin Dijatu ta bashi amsa, ya ci gaba da faɗa yana cewa, ki duba abin da kika janyo mini yanzu. Tun safe nake yawon neman muku abin da za ku ci a gurin faskare. Na dawo cike da yunwa, amma ba a kammala abin da zan ci ba. Cikin rawar baki ta fara magana, don Allah ka yi haƙuri baffa. Wallahi, ya doka mata tsawa cikin ɓacin rai, rufe min baki. Na gama gane take-takenki. Wannan makarantar bokon da kike zuwa ita ce ake hure miki kunne a can. Dama ni ba san kike zuwa nake ba, don haka daga yau ki daina zuwa. Kina kallon ƙawayenki duk an musu aure, amma ke kin dage kina ta wahalar da kanki gurin zuwa wata makarantar banza. To daga yau na hana ki zuwa. Kuma ki yi ƙoƙarin samarwa da kanki mijin aure. Idan ba haka ba, ni zan samar miki wanda ya kamata ki aura, tunda na kula kamar baƙin jini gare ki. Wannan maganar ta ƙarshe ita ta fi komai tayar ma da Dijatu hankali. Tana matuƙar ƙaunar karatunta, ta yaya baffanta zai hana ta? Hawaye ya zubo daga idanunta, tana daga durƙushe tana ci gaba da jin faɗansa kamar zai rufe ta da duka. Da a can baya ne ma ko kokonto babu, rufe ta zai yi da duka kamar yadda ya saba. Sai dai baya-bayan nan ta kula kamar ya rage dukanta, domin ko don ta ƙara girma ne, ita ma dai bata sani ba. Lami tana gefe tana ƙara zuga shi, amma mahaifiyarta ko kallon inda suke bata yi ba. Tana daga ƙofar ɗakinta akan tabarma tana zaune, ta yi tagumi kawai. Sai da ya kammala faɗansa sannan ya ce ta tashi ta bashi guri. Cikin sauri ta miƙe ta nufi ɗakin innarta, sai da ta haye gado ta tura kanta cikin matashi sannan ta fashe da kukan ƙunci da takaici. Yau burin Lami ya cika a kanta.
Mahaifinta ya hana ta zuwa makarantar da take da burin samun ilimi a kai. Bata san lokacin da ta ɗauka tana kuka ba har sai da ƙaninta mai binta Lukmanu ya shigo yana gaya mata ta tashi an gama tuwon dare, kamar ta ce ta ƙoshi, amma ta san ba za ta iya bacci ba ba tare da ta ci abinci ba. Don haka ta miƙe da ƙyar ta nufi tsakar gida, ƙannenta suna ta cin abinci, ta samu guri ta rakaɓe ta zauna. Lami ta dangwara mata wani ɗan guntun tuwon dawa da wata 'yar miya kaɗan, ta ja kwanon gabanta ta fara ci cikin damuwa. Yau ko karsashin zuwa filin gaɗa ba ta da shi, don haka tana kammala cin tuwon ɗaki ta shiga ta yi sallar isha'i, ta haye gadonta ta kwanta, duk da ta kasa cin abincin sai tunani kawai Dijatu take faman yi. Shin yanzu mai ya kamata ta yi? Ta san halin mahaifinta, bai taɓa faɗin magana ba ba tare da ya aiwatar da ita ba. Shi mutum ne mai ƙoƙarin cika maganarsa, tun da ya ce zai aurar da ita ga wanda ya so zai aikata. Don haka wa ya kamata ta fitar cikin masu sonta? Duk da ta san ba tsayayyen wani saurayi da take tsayawa zance da shi. Samari da yawa na son ta, amma rashin ganin fuska yasa suke kasa tunkararta. Sau da yawa sai dai su turo ƙawayenta irin su Sailuba ko Asabe. Amma ko sun mata magana sai dai a ƙare da faɗa. Shin Jatau za ta amincewa ko kuma Musa ko Buji? Dukkaninsu babu wanda take ganin ya dace da rayuwarta, domin gaba ɗayansu ba su da ilimi daga na addini har na zamani, domin ita ta ƙaru da zama da masu ilimi. Ra'ayinta ya bambanta da na shauran 'yan matan garin. Shi Jatau kiwo yake yi wa mahaifinsa, shi kuma Musa idan damina ta wuce bayan sun kammala aiki da mahaifinsa sai dai ya yi ta gantali cikin gari. Shi kuma Buji ba shi da takamaimiyar sana'a, yana cikin samarin gari marasa tarbiyya. Domin mahaifinsa shine sarkin fawar garin, yana da gonaki da yawa, har da motocin da ake yi masa haya irin ɗaukan kayan abinci wato a kori-kura. Don haka ya tashi a lalace, duk abin da yake so shi ake masa. Har ta taɓa jin labarin ma an ce ya sha wani abu mai bugar da tunani, amma ita dai taba kawai ta san yana sha. Kuma shi ba wanda ya isa ya yi masa magana, domin ana tsoron babansa Sarkin Fawa. Idan ka taɓa ko kuma ka ɓata Buji rai za ka gane kuranka, domin Sarkin Fawa shi ne ke bayar da takin zamani bashi ga kowa a garin, ko ya bayar da aron gona. Idan mutum yana buƙatar kuɗi ma shi ake baiwa jinginar gona, ko mai gari ma yana shakkarsa. Sai abin da yake so shi ake yi. Lokacin da ya nuna yana son ta, ranta ya ɓaci matuƙa, domin Buji ba mutumin kirki ba ne. Dan yana tare yarinya a kan titi zai iya yi mata komai. 'Yan matan garin na matuƙar tsoronsa shi da abokinsa, amma ita ya ce mata aurenta yake son yi. Ta cika da damuwar wanda ya kamata ta zaɓa. Ita duk cikinsu ba ta ganin gwara. Shekarunta bai kai a ce ta san wani abu wai shi soyayya ba, domin tana cikin shekara ta 15 ne, amma dai ta san abin da ya kamata da ita. Tana kwance a gado ta jiyo sallamar Sailuba da Asabe daga tsakar gida. Suna gaisawa da Inna, kai tsaye suka shigo cikin ɗaki domin sun san ko sun tambayi Inna ta ina nake ba za ta sanar da su ba. Har sai da Sailuba da Asabe suka zauna a gefen gado sannan ta tashi. Ta cikin hasken fitila a ci balbal Sailuba ta hango hawayen da ke zubowa daga idanunta. Cikin damuwa ta fara tambayarta abin da ya same ta. Cikin yanayin kuka ta sanar da su komai da ya faru. Suka yi shiru cikin damuwa. Sailuba ta yi ƙoƙarin yi mata magana. Ni dama na san dole wata rana baffanki zai faɗa miki haka.
Ni a ganina kawai ki baiwa Jatau dama, kin ga sai a haɗa bikinmu gaba ɗaya. Kuma ga Jatau yana da kirki, ko ba haka ba Asabe? Ta kalli Asabe da ke gefensu. Asabe ta amsa ta ce, gaskiya ne, kin ga dama ana gulmarki a garin nan, ana cewa baƙin jini gare ki, duk da kin fi mu kyau, amma baki da saurayi ko ɗaya. Mu kuma duk an riga an yi mana baiko, wato an yi tambaya a gidajenmu. Dijatu ta kawar da kai gefe cikin zafin rai ta kasa faɗin komai. Sai Luba ta ƙara matsawa gabanta tana murmushin zaulaya. Ko kin fi son Buji ne? Don wallahi yanzu ma na haɗu da shi sai tafi filin gaɗa da abokanansa, har sai da suka bani tsoro, suna ta busa taba, ko kunyar mutane ba sa ji. Ta dalla mata harara gami da faɗin, a hakan kike zaton zan so shi kenan ko? Sai Luba ta ɗaga mata hannu, Allah ya baki haƙuri, ni dama na fi son ki so Jatau. Kin ga shi fari ne tax kamar ki, sai ku yi ta haihuwar fararen yara ko? Ta kaiwa Sai Luba duka ta goce tana murmushi. Asabe ta gyara zama tana faɗin nata ra'ayin ita ma. Ni kuma Musa ya fi burge ni duk cikinsu, domin ko ba komai za ki ga manya da yara da dattijan cikin wannan gari suna matuƙar yabansa domin kyawun ɗabi'unsa da kyawun halinsa. Sannan kuma Musa yana tallafawa mahaifinsa a harkar gona. Baya ga haka ba shi da irin ɗabi'un nan na banza kamar yadda Buji yake da shi. Don haka ina gani Musa shi ya kamata ki ɗauka ya zama abokin rayuwarki. Amma ko ya kika ce? Sailuba ta kalli Sailuba cikin wani yanayi na murmushi mai kama da tsokana. Duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen kashi na uku, sai ku yi jimirin sauraronmu a cikin kashi na huɗu na wannan labari mai suna Daren Baƙin Ciki.
La la la.